أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من نفخه ونفثه وهمزه. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين محمد بن عبد الله وعلى صحابته الطاهرين وذريته الطيبين ومن اهتدى بهديه واستمسك بسنته إلى يوم الدين. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ‘Yan uwa musulmi, muna yi wa Allah maɗaukakin sarki godiya, mahalicin kowa da komai, kowa da komai mallakar shi ce, halittar shi ce, ƙarƙashin gudanarwar shi yake, sai yanda yake so yake gudanarwa, kuma hukuncin shi ne ke tabbata, kuma ikon shi ne dawwamamme. Muna roƙon Allah maɗaukakin sarki ya yafe mana. Muna roƙon Allah maɗaukakin sarki ya mana gata, ya jibince mu, ya taimake mu, ya karɓe mu. Allah ya ba mu kariya a cikin wannan ƙasa tamu. Allah ya mana maganin fitina duk da take ɓoye da wacce take bayyane. Allah ya mana maganin 'yan bindiga. Allah ya mana maganin waɗanda suka samu dama suke amfani da ita ta hanyar sharri ba ta hanyar yaɗa alheri ba. Allah ya mana maganin su. Allah ya karya azzalumai a duk inda suke. Ya Allah, muna roƙonka domin cikar ikonka da tsarkin sunayenka da isarka, ya Allah, ka sa ƙasa Amerika ta koma ƙarƙashin gudanar musulunci. Allah, muna roƙonka ka fassa wannan ƙasa ya zamanto cewa musulunci ke da iko, musulunci ke da faɗa a ji. Ya Allah, muna roƙonka wannan wato imperatoriya ta Amurka, wannan empire ta Amurka, ya Allah ka karya su. Ya Allah, ka hana musu ƙarfin da suke danne mutane, suke sanya fituntunu iri-iri, suke tarwatsa ƙasashe, suke kunna wuta a ƙasashe, suke sa fituntunu a ƙasashe. Ya Allah, muna roƙonka ka karya su. Ya Allah, irin yadda ka karya tarayyar Soviet, ya Allah ka karya America fiye da haka. Ya Allah, muna roƙonka ka azurta mu da ƙara haɓaka addini. Allah, ka sa addini a Najeriya sai dai yayi gaba ba dai yayi baya ba. Ya Allah, kuma muna roƙonka da ka azurta mu da fahimta ta gaskiya, fahimta ta daidai, ba fahimta ta san rai ba. Allah, muna roƙonka ɗaukaka sunna a Najeriya. Ya Allah, ka karya bid'a da 'yan bid'a. Ya Allah, muna roƙonka duk wanda suke riko da bid'a, ya Allah ka dakushe kaifinsu kuma ka karya su. Ya Allah, abin da ake na zalunci a duniya, muna roƙonka da ka karya wannan zalunci. Allah, ka ba da iko na tasawan mutanen Filistin. Ya Allah, ka ba su ƙarfi. Ya Allah, ka ciyar da mai jin yunwa cikinsu, mara lafiya ka ba shi lafiya, wanda yake cikin kakana kayi ka ba shi yanda zai yi. Ya Allah, ka kawo musu dama ta numfasawa, ta ɗagawa. Allah, ka kawar da masu zaluntar su. Allah, ka karya su da wanda duk ke goya musu baya. To alhamdulillah, ɗan wa musulmi, ci gaba ne da wannan karatu wanda muka soma shi a jiya, kuma kamar yadda ne bayani ya tabbata daga Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce duk wanda maƙocin shi bai aminta daga sharrin shi ba, wanda maƙocin shi yake ganin zai iya cutar da shi ta ɓangaren yi mai sharri ko ta ɓangaren aiwatar da sharri a kan shi ko ga iyalin shi ko ga dukiyar shi ko ga lafiyar shi, mai yin wannan mummunan hali ba zai shiga aljanna ba. Wannan hadisi ne da al-Imam Bukhari da Muslim suka ruwaita, tabbataccen hadisi ne. Babu kuma sharri mafi girma wanda yake kamar yin zina da matan makoci. Yin zina da mace 100, wanda ya yi zina da mata 100, to wannan mata 100n da ya yi da su, wato suna makwafin mace ɗaya ce idan matan makoci ce. Wato kenan laifin da wanda ya yi zina da mace 100, to wanda ya yi zina da mace ɗaya amma matan makocin shi ne, har gara wancan da ya yi zina da mata 100 waɗanda suke 'yan kasuwa. Domin yin zina da mata 'yan kasuwa, wannan ka tarwatsa kanka, ita ma ta tarwatsa kanka, babu wani haƙƙi da ya rataya a kanka na inda za a ce ka cutar da wani. Baka cutar da wani ba, dai 'yan kasuwa ce, sunanta karo, sunanka kai ma karuwa, aikin ku iri ɗaya ne, aikin banza. To amma matar wani ka ɓata dangantaka, Ka gurɓata mahaifa, kana neman shigo da wanda bai halatta da ya shigo wurin ba, kana neman ƙulla alaƙa na 'yan uwantaka da wanda bai halatta da a ƙulla alaƙa na 'yan uwantaka da shi ba. Za ka shigo da datti a cikin wani family. Idan ɗan uwan nan idan shi maƙocin nan ɗan uwanka ne ko makusanci ne daga cikin makusantanka, to wannan bacin tarwatsa familin da kai, ka zo da kuma kayan ke zumunci, ka ɓata zumunci. To laifin ya ƙara ninkuwa a wannan ɓangaren. Idan kuma ya zamanto maƙocin naka ka yi zina da matar shi a lokacin da baya nan, kuma lokacin da baya nan ta iya yiwuwa ya tafi wani aiki ne ma Allah ɗa'a, kamar ya zo masallaci ya yi sallah, ko ya tafi neman ilimi, ko ya tafi yin jihadi fi sabilillahi, wannan laifin ya ƙara kowa, ya ƙara ƙaruwa. Har inda ma ake nuna cewa wanda ya yi zina da matar mayaƙi wanda ya tafi yin yaƙi fi sabilillahi, kamar yanzu sojoji da 'yan sanda da 'yan civil defense da customs da immigrations da ire-irensu wanda suke yin aiki tukuru da gaskiya don kare ƙasa, kaga wannan aiki ne na fi sabilillahi, don ta sanadiyansu zai hana shigo da ƙwayoyi ko ya rage kaifin haka, zai hana shigowa ba ta ƙa'ida ba, zai kuma magance shigowar 'yan ta'adda, zai magance wato gano maɓannata da kama masu ɓanna da dakushe ɓanna, zai kuma sa a yaƙi wato su ɓarayi. Duk da haka nan da ake ciki da kuka gani, idan da babu sojoji su ce tun da dai abin da kuka ce kenan mun daina yin aikin, ɗan sanda ma su ce mu ma mun daina yin aikin, jami'an fararen kayan su ma su ce sun daina yi, to da ko al'amarin ba zai yi kyau ba, dan an gwada mun gani. Gwajin da aka yi muka gani shine lokacin da ake cikin zanga-zanga, ake wa gwamnati bore don saboda abin da gwamnati ke yi na zalunci, na rashin kula da haƙoƙin talakawa, watsi da wato gina ƙasa, lura da wasu abubuwa can. To ɓarayin da suka fito suka tara mutane, mu mun gani da idonmu, ni na gani da idona, na ga ɓanna ɓarayi, ɓannar da ɓarayi suka yi da rana a cikin gari, kowa na ganin su. To shi yasa kenan, to kaga wanda ya zina da wani, da matar wani mutum da ya tafi wani aiki, wanda yana yin wannan aikin saboda Allah, za a tsayar da shi a gobe kiyama. A ce ma shi wanda aka yi da matan nashi, ka ɗibi duk abin da kake so na aikin da wannan yayi na lada, duk abin da kake so ka ɗiba. Kun san a Najeriya ne zaka ga wannan abin ban mamaki. A zo wani bawan Allah ke ban labari, yana cikin yan kwamitin wannan masallacin, ya ce an samu 'yan Najeriya 'yan kasuwa sun tafi China, suka je da sample ɗin abin da suke so a yi musu na kasuwa za su kawo su sayar. Sai suka ce a yi low quality, aka rage standard ɗin abin da za a yi ɗin, babu quality. Su kuma 'yan kasuwan kan suka yi ta mamaki, sai suka ga cewa lokaci ya yi an tashi ana ta sallah, kuma an tsare sallah da kyau. Aka zo za a ci abinci, za a yi oda, suka ce su ka a kawo giya, ba sa shan giya kuma ba sa cin naman alade. To shine sai su waɗannan mutanen suka ce, to yanzu giyan nan da ba kwa sha, me yasa ba kwa shan ta? Suka ce an haramta. Alade fa me yasa ba ku ci? Suka ce an haramta. To shi wancan abin da kuka ce ai shi ba haramta ba, shi an halatta shi? Sai suka yi shiru. To yan Najeriya kenan, da wurin sallah za ka ga lafiya lau, za ka ga masallaci zai yi maƙil, amma an fita sana'ar da mutum yake yi zai sa a gaba ya yi cuta, ko damuwa ko ba zai ba, ko gizo ba zai yi ba, ya ɗibi kuɗin cuta ya je ya sai mai iyalan shi abinci su ci. Kuma wannan ba ƙanƙanin bala'i ba ne ba. Da wani shi ma da yake an yarda da shi, an ce an amince da shi, aka turo da kuɗi cewa aka ce ya zaɓo wasu mutane za a ba su zakka. Shikenan sai ya kira ka ya ce akwai kuɗi da za a turo mu, Ya kai adadin dubu kaza, da Allah za a turo min, in an turo min sai ka turo min da wannan kuɗin. Saboda tsabar mugunta da ƙeta, har a cire maka charges, kuma ya san za a cire maka charges. To kalli irin ƙeta, amma kuma ya zo ya hura speaker ya tabbatar da ana ji, ya ce Allah ya ce ku ji tsoron shi, Allah ya ce ku yi shi da'a, a koma kuma gefe ya yi wannan cuta. To sai 'yan Najeriya za ka ga wannan ke. Allah madaukin sarki ya sawaka, Allah kiyaye. Kaga babu, kaga wannan imani na da rauni, babu imani. Dan duk inda akwai imani to ba za a yi wannan aikin ba. To wannan shine qala annabi sallallahu alaihi wasallam, sai annabi yake cewa to yanzu ku me zaton ku, ai fa ma zannukum, me zaton ku, ai ma zannukum annahu yatruku lahu min hasanatin, shi a zaton ku zai ban mai wata lada da yayi. Qad hukima fi an ya'khudha minha ma sha, an hukunta mai ɗiba abin da yake so. A gobe kiyama a ce ga wani, ga wasu lada ka ɗiba ka sa a aikinka, akwai wanda zai zo bari bari ala shiddatil haja ila hasanatin wahida, domin a gobe kiyama kana da tsananin buƙatan wato aiki kyakkyawa guda ɗaya. Haythu la yatruku al-abu li ibnihi wala sadiqu li sadiqihi haqqan yajibu alayhi, da inda uba ba zai ban ma ɗan shi komai ba, haka aboki ba zai ban ma abokin shi komai ba na haƙƙin da ya wajaba a kan shi, zai ce kawai sai an biya ni. Yasa duk wata zumunta za ta yanke a gobe kiyama, da duk wata soyayya za ta yanke. Fa in ittafaqa an takuna al-mar'atu rahiman minhu in dafa ila dhalika qati'atu rahimiha. Idan ya zamanto cewa ita wannan matar kuma wato tana da me yake da suna dangantaka tare da shi, mun gane ko? To kaga wannan hakan da yayi ya yanke zumunci. Dangantaka idan ya zamanto cewa mutum ya zo ya zina da yashi ko ya zina da uwar shi ko ƴar uwar shi, kaga zumunta ta yanke kenan, zumunta ta yanke, kaga ya tabbata dabba kenan. Fa in ittafaqa an yakuna zani muhsanan kana al-ismu a'zam. Idan kuma aka samu cewa shi wanda ya yi zinan ya taɓa yin aure, to kaga laifin ya ƙara girmama, laifin ya ƙara girmama, domin hukunci ne na kisa. Fa in kana shaykhan, idan tsoho ne shi wanda ya yi zinan, kana a'zama isman, girman zunubin yafi girma a nan. Kai, amma al'amari ko ya lalace, tsoho ɗan shekara 70 ya komo yana yin zina, to har ina kuma duk wanda aka yi a ƙuruciya ba ta isa ba, har sai an taho cikin matakin tsufa lokacin da hikima ta cika, wanda za ka gane ma a lokacin duk abin da zai cutar da kai baka buƙatar shi, ko waye ko menene shi. Da zarar mutum ya kai matakin dattijo to bai jawuwa, ba a iya canza shi, sai dai ka gan shi a haka ka bar shi, amma bai canzuwa. Kuma hikimar shi ta kai ƙololuwa, ta cika lokacin da ake buƙatar shi kenan. In dai ba Najeriya ba wannan, sai kuma Najeriya da yake a yanayin yadda Najeriya kike tafiya babu basira. Da zaran ka lura ka gani babu maganan ƙuruciya a wurin ɗan shekara 60. Duk wanda ya kai shekara 60 to ƙuruciya ta ƙare, sai dai hikima da hangen nesa. To an mai training na aikin da ya yi mataki zuwa mataki, mataki zuwa mataki, har ya soma takawa. To yana kaiwa shekara 60 sai aka ce an mai ritaya. Kun yi ɓanna, kuma kanku ɓanna. To babu inda ake wannan sai Najeriya. Mu dai a nan Misir da gani za ga da sojoji har 'yan shekara 80 ma suna nan suna aiki, kuma su ne kwakwalwa ke aiki. Wayancan kawai da ka gani 'yan a tunkuɗe ne kawai, 'yan shekara 40 zuwa baya da 'yan 50 zuwa baya, 'yan amfani da ƙarfi ne kawai. Amma basira da ƙwaƙwalwa da duk yadda za a yi tun daga wuri ɗan shekara 60 zuwa sama, nan ne ake cin amfanin shi. Shi yasa da aka taɓa yin bloody coup da aka yi, aka ce ko Sardauna Zai sauka ya daina mulki, ba a buƙatar shi a raye, saboda kwakwalwar shi, irin abin da yake bai da karatu mai yawa, amma irin abin da yake zai fixing arewa kawai duk yanda za a yi a batar da shi saboda amfanin shi a daidai irin wannan shekarun da ya kai. To kaga duk wannan kenan, sai dalilin nan kenan mu na irin abubuwan mu sai a hankali. To a Najeriya ne za a gani da irin yadda ake abin kenan, kawai sai a zuwa tarwatsa abu kawai lokaci guda. Allah ya sauwaƙa. To tsoho mutumin banza, wa huwa ahadu thalathati alladhina la yukallimuhum Allah yawm al-qiyamah, yana ɗaya daga cikin uku nan da Allah bai magana da su ranar kiyama. Wala yuzakkihim, Allah bai tsarkake su, walahum azabun alim, kuma suna da azaba mai raɗaɗi. Wannan hadisin ya tabbata. Fa in qatarana bidhalika an yakuna fi shahri haramin, idan kuma aka sami kasassaba cewa yayi wannan laifi ne a cikin wata daga cikin watanni mai alfarma, watan Rajab, watan mai yake da suna Muharram, watan Zulhijja da watan Zulqa'ada. Kaga Zulqa'ada, Zulhijja, Muharram, sannan Rajab, su ne watanni huɗu masu alfarma. To ko in ko wanda ya yi zina sai ko in kula ya yi zina ɗaya daga cikin watannin nan huɗu, a cikin waɗannan kwanaki ya yi zina, kaga al'amarin ya ƙara tsawo. Au baladi haramin, ko ya tashi ya bar Najeriya ya tafi can Saudiya, tana takama ta ce wai abin a jinin me yake? Duk shekara sai mun bata aikin haji, wanda za su zo aikin haji mu bata musu aikin haji, mu ja su mu yaudare su je su zina da mu, mu bata musu. Akwai mata tukari da suke alfahari da haka. Kaga ko da a rasa inda za a yi zina sai an tafi ƙasa mai tsarki, gari wanda yake harami, duk ko ina a rasa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wai har ma cewa aka yi wasu daga cikin masu neman abun duniya so ake yi masu nemi hotel ɗin da ke kallon Ka'aba su yi masha a nan, ko dai luwaɗi ko zina. To kaga al'amarin ya wuce ne duk ake tunani. Aw waqtun mu'azzamun inda Allah, ko kuma lokacin da yake abun girmama a wurin Allah, kaman bayan sallar la'asar, kaman bayan asuba, kaman cikin dare, duk lokaci ne abun girmama a wurin Allah. Sai mutum ya zamanto cewa ya zo ya faɗa yana yi a wannan lokacin, kaga ko al'amari ya rikice. Ko ka auqatus sala, kamar mutum ya zo daidai lokacin sallah, shi kuma lokacin yake masha. Wa auqatul ijaba, ko daidai lokacin da ake amsa addu'a. To tada'afa al-ithm, nan ma laifi ya ƙara nunkuwa. Wa ala hadha, akan haka, fa'tabir mafasid adh-dhunub, saboda haka ka lura da abubuwa da zunubai ke yi na ɓanna, ko kuma abubuwan ɓanna na zunubai. Wa tada'ufu darajatiha fil ithmi wal uquba, da kuma daɗuwan wato girman su wajen laifi da kuma wajen wato uquba da za a yi, punishment kenan. Wallahu musta'an, Allah muke neman ya taimako. Allah madaukakin sarki ya tsare mu, Allah ya taimake mu ya kuma tsare mu da tsarewar shi. Allah ya kare. To shi yasa kenan zaman lafiyar mutum ya yi nesa da ayyukan laifi, kuma shi musamman ayyukan laifi wanda ya shafi alfasha, to makamin shi shine kallo. Kallo ne makamin, makamin kenan kallo. Wajibi ne ko mutum ya yi nesa ya daure wa zuciyar shi. Faslun, rabewa, alqatu li ifsadil amwal, wato yanke hannu ba don kuma ba saboda ɓata dukiyar mutane. Wa ja'ala subhanahu alqata'a, tsarkakakken sarki ya sanya yanke hannu bi izai ifsadil amwal, daidai da ɓata dukiyoyi, allazi la yumkinu al-ihtirazu minhu, wanda bai iya yiwuwa a iya kuɓuta daga hakan. Fa inna sariqa, domin shi barawo, la yumkinu al-ihtirazu minhu, babu yanda za a iya kuɓuta daga sharrin shi, li'annahu ya'khudhu al-amwal, domin ɗauke dukiyar mutane yake, Fil ikhtifa'i, a ɓoye. Wa yanqubu dur, bayan nan kuma yana huda gidaje. Wa yatasawwaru, yana hayewa katanga, min ghairi abwabi, ya fada cikin gida ba ta ƙofa ba. To fa huwa kasunnur, wannan haka yake kaman kanari. Wal hayya, haka yake kaman macijiya. Mun san dai tsuntsu da ake ce ma kanari ko tsadda, kai za mu ce kaman tsadda. Ko yanzu yara ne ba su san tsadda ba, dan ni dai yanzu na daina ganin wannan tsuntsun tsadda. Ko ana ganin su yanzu? Za ga su yanzu tsuntsu ne ƙanana haka, wanda masu shiga cikin kwano haka suna abin da za a gansu. To kaga ba wuya su shige cikin gini, su shige har cikin ɗakuna, haka suke. Haka nan wal hayya, macijiya, kaga ita ma macijiya ya yi ta da wahalan shiga cikin gidajen mutane. Allati la tadkhulu alayka min haythu la ta'lam, allati tadkhulu alayka min haythu la ta'lam, wanda suke shigo maka gida ta inda baka sani ba. Shi yasa wani zubin sai kaga cewa inda baka yi mamaki ba, kaga an zo kana jin motsi a gidan, aka zo ana duba sai ga an tada maciji ta inda baka yi tsammani ba. Ko ita wannan tsaddan, gara ma tsaddan ita ba za ta cuce ka ba. To falam tartafi mafsadatu sarqatihi, saboda ka ɓannan satan shi bai ɗaukuwa. In gane ko? Ilal qatl, zuwa ga kisa, bata ɗauka kuma ana bata kai da a kashe shi ba shi satan shi. Wala tandafi bil jaldi, kuma in aka ce bulala kaɗai za a mai, ba a iya hana satan. Ɓarawo Allah bai hukunta a kashe shi ba, kuma ɓarawo Allah bai hukunta cewa zai tsawatu in an mai bulala ba. Fa asanu ma dafa'at bihi mafsadatahu, ko fa asanu ma dufi'at bihi mafsadatuhu, mafi kyawun abin da ake tunkuɗa ɓannar sata ko ɓannar ɓarawo, ibanatul udwi, shine a yanke wannan gaban, allazi tasallata bihi ala aljinaya, wanda da shi yake amfani wajen aikata laifi. Shi yasa sai Allah Maɗaukakin sarki yayi haka, in aka yanke hannun to dama da shi yake tafiya wajen abin da ya shafi harkan sata. In ya sake yin sata a ƙara mai, haka za a mishi. Wala tandafi'u wa ja'ala wala tandafi'u bil ina zuwa afwan dan kawai gani. Wa ja'ala al-jald, Allah ya sanya bulala bi izai ifsadil uqul wa tamziq al-a'rab bil qadhfi. Ita kuma bulala, yin bulala yayi daidai da masu keta alfarma da mutunci, masu ɓata hankulan mutane. Kaga abin da ke ɓata hankula kamar shan giya, da kuma abin da ke ɓata mutuncin mutane kamar masu ƙazafi, su kuma sai aka sanya abin da za a yi musu, a yi musu bulala. To ga shawara, wanda duk ya yi maka ƙazafi, to kakka yadda ya ci banza, kakka yadda ka bar shi ka ce kwa gama a gaban Allah, ka wanke kanka, ka kai shi kotu. Idan ka kai shi kotu aka tona abun nan, to idan ya tabbata ƙarya ya yi, to wannan ba zan ce kuma kaka mai ahuwa na har a mai bulala ba. To sai ka nemi ka ce to ya fito ya ce maganar da na faɗi ƙarya na yi, ba gaskiya ba ce ba, wane ya barranta, ƙarya ne mishi don in ci mutuncin shi. Jami'an tsaro za su sa dole ya fito da ya haka. Kaga shi ya ɓata kanshi kenan, shi ya ma kanshi tabo, kai kuma ka kuɓuta. Amma ni in ni ne ma ni sai mai bulala. A riya kenan, sai an mai bulala dan ya zama shaida, a ce ai har bulala aka mai kowaye kuwa. Shine abin da ya fa. Amma kai ba zan ce zaka yi haka ba, dan ta yi kai kana da sauƙi ko, to ni kuma al'amarin ba zan ɗauki shi da sauƙi ba. Shine abin da zai fi, ka sa a mai bulala. In gane ai ko? Akwai wani malami a ƙasar Saudiya, malami ne na sosai, ya ma wani malamin can ƙazafi, ya ci mutuncin shi, ya more, ya yi komai. Shi kuma malamin da ya tashi sai kai shi kotu. Babban malami ne wallahi. Aka yi bincike a biyar tabbata wallahi ya kama bulala.
Amma dai susaye a gaban mutane, amma dai ta yi zafi ya yi ihu, to gaba ya zama wa'azi ga wani. Kai, Najeriya bai kamata ma ana irin wayannan abubuwa yadda ƙasar ta lalace. An samu wata kafa ta gyara, to a dinga yin abubuwan dan mu farfaɗo da gyara, saboda riɓewar da ƙasar ta yi. Ku kalli irin yadda ƙasar ta riɓe. To shi yasa bai kamata da kai sakaci ba a irin wayannan na abubuwa haka. Wanda ya maka ƙazafi, to ka nemi hujja ka kai shi kotu, ya zo ya nuna inda aka ce na yi kaza, ya zo ya nuna. Aka neme shi ya yi ya rasa, shi kenan ya sha bulala a gaban mutane, a mai bulala. An ce ka yi haƙuri, ka ce dan Allah ku yi haƙuri, a yi mai hukunci saboda wani, kuma saboda gobe ma ya tuna. Sai ka yi wannan, kakka yadda ka ƙyale. Amma wannan a ra'ayina ne ko kai in kaga za ka yafe, to shikenan, na iya yi ba komai. Allah ya sauwaƙa. فدارت عقوباته سبحانه الشرعية على هذه الأنواع الثلاثة كما دارت الكفارات على ثلاثة أنواع. Saboda haka abubuwan da Allah ya shar'anta na yin punishment sai suke kewayawa akan waɗannan abubuwan guda uku: kisa, a yanke gaba, da kuma yin bulala. Wayannan uku, kamar yadda kafara su ma suna kewayawa ne, ana yin kafara ne saboda abubuwa uku. Akwai al'itku, ‘yan tabawa. Za ka yi kafara sai ka ‘yan tabawa. Allah na son bayin shi sami ‘yanci. Wa huwa alaha, shine wanda ya fi kowanne. Idan wani abu da ka yi, kamar ka ce matarka a gare ka haka take kamar bayan mahaifiyarka, ka kamanta matarka da bayan mahaifiyarka, sai kuma kake so ka dawo ku ci gaba da zama. Ba wai in mutum ya yi haka shikenan matar ta saku ba, amma dai in yayi haka bai da damar ya kusance ta har sai ya yi kafara. To daga cikin kafaran da Allah maɗaukin sarki ya ce a yi, sai ya ce a ‘yanta wuya na bauta. Idan akwai wani wanda yake bawa ne ƙinni, to ka yanta shi. In gane ai ko? Ko wanda ya auka wa matar shi da rana, ya auka mata, ya kasa kontrolin kanshi har ya kai da ya auka mata, to shi ma daga cikin abin da aka zaɓa za a yi akwai ‘yanta bawa. In gane ai ko? To duk wannan su ne kenan. Ko wanda ya yi rantsuwa ya karya rantsuwa, shi ma da akwai haka ciki. Wal it'am, da kuma ciyarwa. Ciyarwa na da matuƙar muhimmanci sosai. Ciyarwa ba kankanin abu ba ne ba. In kana da halin ciyarwa, kar kai wasa da haka, kar kuma ka gajiya. Ka kalla wannan da ya yi sa baki wurin wato sukar uwar mumina Aisha. Abubakar radiyallahu anhu ya rantsuwa cewa ciyar da shi da yake yi zai daina. Allah ya ce wala ya'tali ulul fadli minkum wasa'a an yu'tu ulul qurba wal yatama wal masakin wal ya'fu wal yasfahu. Ngani ko? Wala ya'tali ulul fadli minkum an yu'tu ulul qurba wal masakin wal muhajirin fi sabilillah. Eh, kada ma abota falala da yalwa daga cikin ku su yi rantsuwa na cewa ba za su bayar da abin da Allah ya wadata su ba zuwa ga wato ‘yan uwansu na zumunta, wal masakin, da miskinai waɗanda suke ba su da cin yau ba su da na gobe, wal muhajirina fi sabilillahi, da wanda suka yi hijira domin ɗaukar kalmar Allah, wal ya'fu wal yasfahu, fal ya'fu wal yasfahu, su yi rangwame kuma su kau da kai. Gane ko? Yasa ulul qurba wal masakin wal muhajirin fi sabilillahi, mutanen kirki kenan wanda suka yi hijira domin ɗaukar kalmar Allah, da waɗanda suke misakai wanda ba su da cin yau ba su da na gobe, da kuma ƴan uwanka wanda yake tsakaninka da su akwai zumunci. To kada dan wani abu sun maka wanda ba daidai ba kai rantsuwa cewa ba za ka sadar da zumunci a tsakaninka da su ba.
Zama muna gani ai ko? Yawwa, to shi yasa ciyarwa na da fa'ida. Wasiyam, da kuma azumi. Azumi na daga cikin aikin da ke tsarkake bawa. Azumi abu ne wanda shaidanu yake wahalar da su. Shi shaidan yana bin magudanan jini ne a jikinka. To idan kana yawaita azumi na cikin wahala, ta zama mai dole ne ya kusa da kai, yayi kusa ya gudu, yayi kusa ya gudu, haka za a yi ta yi har Allah maɗaukakin sarki ya azurta ka kuɓuta daga sharrin shi. Allah ya azurta mu kuɓuta daga sharrin shaidan. ثم جعل سبحانه الذنوب ثلاثة أقسام. Sannan tsarkakakken sarki ya sa zunubai su rabu zuwa gida uku. Qismun fihi al-hadd, wani ɓangaren na zunubi akwai haddi, capital punishment. Fa hadha lam yushra fihi kafara, wannan ba a shar'anta cewa wanda yayi zai yi kafara ba. A ce to ai yanzu wanda yayi zina kawai zai yanta wuyan bauta, a'a, zai sha bulala, in ya taba aure kuma zai sha duwatsu. Shine mun gane ai ko? To akwai wanda ba a sharɗanta yin kafara ba, iktifa'an bil haddi, dan za a gamsu da haddi, wannan haddin zai fi tsawatarwa. Amma ya bulala idan saurayi ne wanda bai taba aure ba, a kuma ɗaure shi ya shekara ɗaya a gidan yari inda zai shiga gidan gyaran hali. To kaga in ko ya taba aure ya sha duwatsu, to shine zai sa wato a samu gyaruwa. Wa qisman lam yurattab aw lam yatarattab alayhi haddun, akwai kuma qisman da shi ko babu haddin, fa shar'a fihi al-kaffara, sai ce to abinda za a yi yanzu za a yi kafara. To kamar me kenan? Sai ce kal wati fi nahari Ramadan, kamar yanda wanda ya taki matar shi a yini na Ramadana, kaga shi an sa shi sai dai ya kafara. Walwa kaga kafarar da zai kenan, ko dai ya ciyar da miskinai 60, ko ya yanta wuyan bauta, ko kuma ya yi azumin kwana 60. To dama ya azumin ya jawo ma matsalan, ko azumin ya jawo matsalan, ya gaza haƙuri ya auka ma iyalin shi da rana. To kaga nan gaba zai kiyaye, ba zai sake sakaci da yayi wannan katobara ba, don cewa faɗa ma iyalin shi da ya da rana ya jawo mai, in bai da halin ciyarwa, bai da halin yan tabawa, ya jawo mai cewa zai yi azumi na kwana 60. Kaga ba ƙaramin aiki ba ne. Ko bawan da ya zama to dukiyar shi ba zai anshi ko sisi ba, dole zai yanta shi don dai tsarkakan shi. To kaga nan gaba mutum ya yi wa ya dinga kiyayewa, don dukiya ba abun sakaci ba ne ba. Ko ciyarwa, abincin da yake yana daga cikin abin da ka tara daga abincin shekara a ciya shi za a ɗebo a ciyar da mutum 60. Kaga shi ma ba ƙaramin aiki ba ne ba, dan ɗan wani jin daɗi na ɗan wani lokaci da ya gaza haƙuri. To kaga zai sa za a mutum iyaka, zai zama za a sa mutum limit. Wannan hikima kenan ta shari'a. Wal fil ihram, da wanda ya taki matar shi bayan ya riga ya yi harama, ya taki matar shi, a'a, to ko ya jawo kanshi shi ma kaga abin da ya faɗa mishi kenan. Kuma haji ya lalace, sai dai wata shekara an sake lale. Wa zihar, da kuma zihari, wanda ya ce ke a gare ni kaman bayan uwata ne mahaifiya. Wato yana nufin cewa kamar yadda ba zan amfana da uwata mahaifiya ba, ke ma babu amfanar da zan yi da ki. Kaga ya haramta ma kanshi abin da Allah ya halatta mishi ta hanyar wannan magana mai muni. Ba daman dawowa sai in yayi kafara. Kafara aka shar'anta. Akwai yan tawiya na bauta, akwai yin azumi 60, akwai kuma ciyar da miskinai 60. Wa qatlul khata, da kuma kisa na kuskure. Kisa na kuskure an sharɗanta kafara. Kisa na ganganci babu kafara ciki, yana kashe a kashe shi kawai, ba kafara ciki, in dai ba shedanci irin na mulkin zamani ba, wannan demokradiyya da ake cikinta. Kuma walakum fil qisasi haya, wani ya kashe wani a kashe shi, ya yanke mu wani hannu a mai, ya yanke mu wani kunne a mai, ya cire mu wani haƙori a cire mishi, ya yanke mu wani kafa a cire mishi.
Duk irin wannan abin, wato in kuna yin haka kamar yadda Allah ya ce ku yi, Allah ne ya sani, to za ku samu kuɓutar rayuwa, za ku rayu lafiya lau. Mun gane ai ko? Za ku rayu lafiya lau, Allah ya muku tanajin rayuwa. To amma wannan ya kashe, ba shi sa kaga ake shigantaka ba, a banka wa mota tare da mutane suna ciki, a banka musu wuta, a je a ƙona musu gona, a je a ƙona musu hatsin da suka girba, sun sissike sun sa a buhu a ƙona, a yi ma 'ya'yansu fyaɗe, bayan nan kuma a kashe, a ce sai kun ba da kuɗi, bayan sun bayar kuma a ce, bayan sun bayar kuma su ga cewa ya je ya gani, a ce an kashe. Akwai wanda aka ce kai matarka fa ta haihu tana hannun 'yan ta'adda, ta haifi 'yan biyu, ya ce to ka kawo mana kuɗi ka zo ka tafi da matarka da 'ya'yanka. Ya ce yana nan zuwa. Da ya zo aka ce to 'ya'yan wallahi ta haihu, muka ga kare ba abinci, aka sa mishi ya cinye su. Kaga ba zai ce to tunda haka ne barin koma da kuɗi na ba, ka isa. Su za su yi aiki? Hukuma sai ce an ba su, me sunan shi ne, an yi sulhu da su, an yarda cewa dai to ku daina yi, amma ku a iya riƙe makamanku wai don ku kare kanku kada wani ya kawo muku hari. Wallahi Allah ba zai bar zalunci ba, kuma wallahi da ku gani ku rubuta, mulki ba zai tabbata a haka ba in dai ba a gyara ba. Wallahi sai Allah ya karɓe wannan mulkin. Amma mai yin wannan yana da mulki, wallahi sai Allah ya karɓe wannan mulkin. Allah ba zai bar shi ya ci gaba da yin haka ba. Wannan ba ƙaramin masifa ba ce ba. Allah kare mu. Wal hinsu fil yamin, da kuma kare rantsuwa, shi ma an sanya kafara za a yi, wa ghairi zalika, da wannan haka duk kafara za a yi wannan. Wa qisman lam yatarattab alayhi haddun wala kafara, akwai kuma zunubin da shi punishment din da za a yi babu haddi babu kafara, ba wani capital punishment, babu kuma wani sharadi na za a yi kafara. Wa huwa naw'ani, kashi biyu ne. Adu ma ɗaya daga cikin su ma kana alwazi anhu tabi'iyan ka akli al'adhira wa shurbil bawl wa dami, na abin da ya zamanto cewa yanda za a yi a hana abin a ɗabi'ance za a bi abin, kamar sai a samu wani kawai sai zo ya cika shi, ko ya sha fitsari, ko ya sha jini ba tare da larura ba. Idan da larura ne na yanda zai iya rayu, kamar wanda yake ba gida gaba ba gida ba, yake cikin daji, babu kuma abinci, kuma ga mutuwa gadan-gadan, kuma ya tabbata da cewa babu abin da zai samu ɗin siyaka, to kaga wannan ya zame uzuri. Wa thani ma kanat mafsadatuhu adna min mafsadati ma rattaba alayhi al-hadd. Sai kuma na biyu wanda ɓannar shi bata kai abin da aka iyakanta na haddi ba, kan nazara, kaman kallon wata mace, wal qubla, ko sumbantan wata mace, wal lamsi, ko shafa wata mace, wal muhadatha, ko magana da ita, wa sarqati falsin, ko satan wasu yan kwabbai, wa nahwi zalika, da abin da ya kama da haka. To kaga wannan ɓannar shi, ai haddi ya fi zamewa ɓanna, ai mai haddi ya fi zamewa ɓanna. Wannan yana daga cikin abin da aka ce to idan an tashi ba a ɗaukan doka a hannu, domin irin yanzu yanda muke haƙe da ɓarayi, inda za a kama ɓarayi ka ƙyale mutane sai su kashe shi. To da kisan shi da satan da yawa ne fi zama ɓanna? In mun kalli abin, kaga kisan ya fi zama ɓanna. Ko in za a ƙyale wasu na iya yanke mai hannu in dai mutane ne, to wanne fi zama ɓanna? To shi yasa ake cewa ku ba ku da control mutanen gari, shi yasa ba yarda da ku ɗauki doka a hannu ba, sai dai a kai wa hukuma. Mun gane ai ko? Sai dai a kai wa hukuma don su yi hukuncin da ya dace. Kuma ka gare mutum ai ba za a yi ka kai da kanka yanzu a ce kaga wani yana magana da matarka, shikenan sai ka ɗauko gatari ka sauke mai kafaɗa, ai yanzu bala'i ka ja ta dawo kanka. Mun fahimta ai ko? To kaga abin da kai da abin da za ka yi, misali kamar in da ne aka ce Cire hula ake yi da yanda muka je labari, iyayen mu suke ba da labari, aka ce idan aka samu kwarto ya zo ya tsaya da mace yana irin kwarkwasa yana mata magana, to hular shi ake cirewa, shine shaida. In aka cire hular shi sai a tafi gidan alkali ko a je gidan sarki a kai kara, ga evidence na hular shi da aka cira. Kuma tunda ka san mutanen da ne, ba za su cire maka hula ba in ba sun ganka kana wannan ba. Za a cire hular shi a kawo, to ko ya shiga uku, ta yi sai ya bar garin. Amma da abubuwa sun juye yanzu, Allah ya kare. Haka kaga wanda ya shafa mace shi ma sai dai a kai shi kotu a mai hukunci, amma ba ce a ɗauki matakin da zai zama ɓanna ba. Kai dai a matsayinka na mai kishi, idan kana nan to kana iya ji mishi ta inda ba za ka yi ɓanna ba. Amma har in kana daga cikin mutanen da fushi ke rinjayarka, ka yi abin da ba shi ke nan ba, to kaka yadda ka kai ga wannan abin. Domin ai akwai misali kawai a ce shi kenan, sai dai ka ga wani yana neman ya kai ya shafi iyalinka, matarka ta aure. To kaga wannan duk ba zai kai ga za a ɗauki hukunci a ce ai bari a yi mai haddi ba, babu haddi cikin wannan. Sai dai akwai hukunci mai tsauri wanda su ita doka sun tanaji irin wannan hukuncin ta inda an ce wani gobe yi ba zai yi ba. Shine abubuwan da ke akwai a ƙarƙashin wayan nan. Za mu dakata a nan, sai idan Allah maɗaukin sarki ya kai mu gobe za mu sake ɗan korawa, mu ɗan ƙara taɓawa. Da fatan abin da muka faɗe shi daidai, Allah ya ba mu ladan shi, wanda muka kuskure Allah maɗaukin sarki ya yafe mana baki ɗaya. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.